بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, 1445 hijiriya, 25 kenan ga watan uku 2024, a wannan masallacin Juma'a na Riyal, kuma anguwar Riyal, na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan wanda ya asasa wannan ƙungiya, Allah ya masa rahama. Allah ka yi iyayen mu gafara, mata da maza, Allah ya sa sun huta, Allah ya nawara kaburburan su. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka taimaki jagoran mu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran malamai masu dafa masa a dukkan matakai. Muna addu'a wa shugaban malamai na wannan anguwa da kullum muke wannan aiki da shi, gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi, ga shugaban admin, ga kuma mai sarauta, ga dai sauran jama'a da yawa. Muna roƙon Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku taimako. Da mu da ku duka, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Makwabta da sauran waɗanda suke sauraron mu, kowa na da buƙata, Allah ya biya masa, mai damuwa Allah ya tsare shi. Muna nan a cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 65, za mu ci gaba zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
To, ana magana akan waɗannan manzanni da suka zo halakar da mutanen Annabi Lut. Bayan Allah ya yi maganan zuwansu da amsar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya bayar, da maganan da suka maida wa Annabi Lut cewa mun zo maka da abin da suke kokonto da shi na azaba. Sannan an umarci Annabi Lut da ya gaggawa ya fita da iyalansa a wani yanki na dare banda waiwaye, mana inda aka ce ku bi ku kama bi. To shine Allah ya ce wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Malamai suka ce ana fassarawa zaka ce wa qadayna al-amra wa auhayna ilayhi dhalika anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. To haka zaka fassara kenan. Ma'ana na hukunta wannan al'amari na halaka su waɗannan da suka yi ikin imani. Na yi wahayi zuwa ga Annabi Lut cewa ƙarshen al'amarinsu zai yanke zuwa asubahin yau. Ma'ana su daga yau daren nan da kake gani, idan aka kira wata asubahi in ta zo, ta sun shiga tarihi har abada, kuma suna nan a tarihi ɗin har yau, har abada suna nan a tarihi, an gaba da su, an shafe su suka. Za ku ga a can ya ce inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Daman alƙawarin da aka ɗiba musu zuwa asubahi ne. Shin asubahi ba kusa take ba?
Ma'ana kamar Annabi Lutu yanda suka bata masa rai, yana gaya waɗanda aka turo cewa yanzu mutanen da har sai sun kai asubagi, sai aka ce masa alaysa subhu bi qarib, yanzu asubahin ba kusa yake ba, ma'ana ai asubahi ma kusa yake. Idan Allah ya ce zai yi abu, to kada mutum ya ga abun ya masa jinkiri, don ya faru da annabin Allah Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Mutanensa, mutanen Ninawa a ƙasar Mausal, sun saba ma Allah iyaka, sai Allah ya turo mala'ika cewa zan halakar da mutanen wannan gari. Yace za a halakar da su, da aka faɗa sai ga abun yayi jinkiri. Yayi jinkiri shine ya fita ya bar garin. Ƙarshe dai kaga shi ma abun da ya faru da shi ya faru, kafin ya dawo kuma duk sun yi imani. Ma'ana in Allah ya ce zai yi abu, kada ka ce abun ya maka jinkiri. Ko kuma in Allah ya alkawarin zai yi abu, wani ce ya har yanzu ba a yi ba, za a yi. Annabi Musa ya roki Allah, an ce sai bayan shekara 40 abun ya kasance. Da kai ma za ka yi addu'a baka gani da wuri ba. To wa qadaina ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin, cewa za a yanke lamarin su ya zama su ba sa cikin tarihi, zuwa asubahi an gama da su. To ina taurin kan da suka yi, ku daina kaza, ku bar kaza, a ta'atuna dhukrana min al'alamin, ta'atuna fi nadikumul munkar, ta'atuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Duk wannan wa'azi, abu kaza fa da ya same ku, waye abin da ya sa mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Nuhu, mutanen waye, kar fa ya same ku. Amma duk wannan bai sa sun imani ba. To yanzu gashi ƙarshen su an gama da su. Na'am.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
To yanzu in kun lura, shi ƙur'ani yakan je ya dawo baya. Yanzu ba gashi an ce za a halakar da su zuwa asubagi. To amma yanzu wannan za a halakar ne, ana ba da labarin masa ya kunu ne, ba wai abun ya riga ya kasance ba ne. Waja'a ahlul Madinati, sai ga mutanen wannan gari din sun zo su yastabshiruna, suna yi wa juna albishir. Nan ya albishirin ka maza sun zo gidan Annabi Lut fa. Ko kuma waja ahlul Madinati yastabshirun, ai sun zo suna farin ciki. A can an ce musu qaryatu, irin fassaran dai da muka yi a baya ne. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan minas sama, za mu halakar da mutanen wannan alƙarya. Kaga da aka ce inna fiha luta, qalu nahnu a'lamu biman fiha. Amma nan da ke duk garin ga yanda suke, aka ce waja ahlul Madinati yastabshirun. Ana an ce sun zo suna farin ciki ko suna yi wa juna albishir. Idan abun albishir ya faru a anguwa, wani ya zo ya tona bohol, wani daga can sai ya ce wani yau fa mun samu bohol, a alhamdulillah, wani ma an yi haɗu da shi. Ma'ana to su kuma wani abun farin ciki ya faru saboda ga maza sun zo. Amma a can aka ce waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sun zo ne kawai suna gaggawa. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, daman tun kafin nan suna barna na yin luwaɗi. To na an ce sun zo suna farin ciki, can kuma an zo an ce suna gaggawa. Ko to malamai suka ce abin da za ka ɗauka shine ai waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa yastabshiruna wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Kenan mutanen sun zo suna gaggawa har suna yi wa juna albishir cewa abun nema ya samu, saboda daman kafin zuwan waɗannan mutane su ‘yan luwaɗi ne, yanzu suna ga sun samu waɗanda za su yi luwaɗi da su. Wannan kuma yake nuna duk ‘yan luwaɗi ba shaiɗanu daman kamar su. Yawa mazinaci sai iya wata 4, 5 bai yi zina ba, amma ɗan luwaɗi in iskancinsa ya tashi don bayan luwaɗin nan ba za a zauna lafiya da shi ba. Isa Allah ya ce yuhra'una ilaihi, suna gaggawa kamar wani abun nema ya samu kenan. To haka suka zo suna albishir, suna murna cewa su suna ga abun barna ya zo. Na'am.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Yanzu sun zo gidan Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. An ce sun zo suna gaggawa, na ba inda suka tsaya sai gidan da bakin suke. A can yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, qala ha'ula'i banati, haka ne ko? Hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid.
Amma nan qala inna haula'i dhayfi fala tafdahun. Yace lalle waɗannan fa baƙina ne, kada ku kunyata ni. Kaga can waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Ala ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Wa'annan ƴaƴana mata ne, su suka fi tsarki a gare ku, ku aure su in damuwar ku bukatan sha'awa ne. Amma fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi. Ku ji tsoron Allah, kada ku tozartar da ni dangane da baƙina da na yi. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu ba wani mai hankali da zai ga wannan aikin bai kamata ba. Mutum garin ku ɗaya, anguwan ku ɗaya, yayi bako ku kunyatar da shi, ai ya kamata a ce wani mai hankali ya ce muku haka bai kamata ba. To amma a nan qala inna haula'i, ma'ana sai ya ƙara takidi, kai mutane na, tabbas waɗannan fa baƙi na ne, ba baƙin ku ba ne. Fala tafdahun, kada ku kunyata ni. Can kada ku tozartar da ni, nan ya ce kada ku kunyata ni. An gane? Duk ma'anan ɗaya ne, amma kada ku tozarta ni, ma'ana zuwan da kuka yi, kada ku kunyatar da ni a ce ai baƙinsa an yi barna da su bayan sun tafi. An gane ku? To a nan sai ce dhaifi, na ce ha'ula'i, kuma ya ce dhaifi, bai ce ha'ula'i duyufi ba. Kaga da kuma abin da ya fi dace, tun da ha'ula'i da ya ce haza sai ce dhaifi, wannan baƙona ne, amma ha'ula'i da duyufi ya fi dacewa sai a ce baƙina ne, amma sai ya ce dhaifi. Mai yasa? Saboda a larabci akwai abubuwan da ya halatta a kira su da mufradi, ya halatta a kira su da jam'i. Shi daifu yana ciki. Zaka shi daifu zaka iya kiransa da mufradi, zaka iya kiransa da jam'i, duk ya halatta a larabci. Kaman basharu ne. Basharu ya halatta a larabci ka sa shi a mufradinsa ko a jam'i. Qul inna ma ana basharun mislukum. Ne ni mutum ne irin ku, ba shi ɗaya ba. To akwai wajen da Qur'ani ya kira jam'i a basharu? Ha, ban gane ka, kada kai kacin bawo. Na'am, na'am. Ace bal antum basharun. Bal antum, wannan ba mimul jam'i ba ne. Bal antum, ku ɗin nan, sai suka ce basharun misluna. Kenan ya halatta basharu yayi amfani da jam'i, ya halatta yayi amfani da mufrad. Na fata ko kun bai ci abin da ake nufi. To tunda ya halatta, to daifu ma yana ciki, tiflu na ciki. Akwai abubuwa da yawa waɗanda duk a larabci ya halatta idan a jingina su da jam'i ko a jingina su da mufradi, in kai larabci ne mai kyau, Qur'ani ya tabbatar da wannan. To shi yasa nan ya ce qala inna haula'i dayfi, bai ce duyufi ba, duk da cewa suna da yawa. Fala tafdahun, kada ku kunyatar da ni. Ma'ana ashe duk kunya kunya in mutum ya ji, amma ba kamar in ya ji akan bakin shi ko. To Allah ya raba mu da jin kunyan bako, in ji Bahaushe ya ce kowa ya faɗa da bako ya ji kunya. Yanda ya ce assalamu alaikum, wata sai ka je na ta to mu fa mun yi shiri za mu tafi. Ina faɗan yake? Ba shikenan ya kare ba. To wannan yana musu wannan gargaɗi don Allah su tausaya masa, kada su yi wannan. Na'am.
واتقوا الله ولا تخزون.
To wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ma'ana ai kaga ba masu tsoron Allah ba ne, amma ya halatta mutum ko ba mai tsoron Allah ba ne kace masa ya ji tsoron Allah. Ko ba mai tsoron Allah ba ne, la'alla watakil ko ya tuna haka. Fir'auna ma an ce watakil zai iya yin kushu'i. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kenan koyaye dai mutum zaka ce masa ka ji tsoron Allah. Mutane duka, da musulmi da wanda ba musulmi, da mumini da wanda ba, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku. To ya halatta ba abin da zaka yi mutum ka ce masa ka ji tsoron Allah, dan kai kan bai ji tsoron ka ya zo zai yi barnar, zai masa ka ji tsoron Allah kar ka yi kaza. Isa na Maryamu Da ta ga wani ya zo wajenta, ita tana mace ita kaɗai, ta san yadda namiji yake. A'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan. Wani ana nuna masa mutum ya ji tsoron Allah. To ya halatta ga wannan. Kamar yadda na sha faɗa, ya halatta alƙali ma za ka iya ce masa ya ji tsoron Allah, babu laifi a ciki. Dan alƙali a kotu ya wata shari'a, ka tashi ka ce ranka dare, a ji tsoron Allah, wannan ba rashin kunya ba ne. Kar alƙali ya ce a kai mun shi gidan yari, sai ya ce ina roƙon Allah ya taimaka mun wajen ƙara jin tsoronsa. Wannan magana ba rashin kunya ba ce, saboda magana ce da an gaya wa annabi ma. Allah ya ce wa annabi: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Kaga ba kalman rashin kunya ba ne, ba kalma ce ta batanci ba. Mu ne Bahaushe, ka san Bahaushe, ina nufin Hausa Fulani, muna da wani gidadanci. Mu abin da ya zo a ranmu kawai shi muke aikatawa. Yanzu in ban kai mutum shekaru ba, ko ban kai mutum matsayi ba, ko mai gidana ne shi, in nace masa ya ji tsoron Allah, to in ba sa ba ya kullace ni kenan. Sai ce na rena shi, wai har na ce mara ya ji tsoron Allah. Ko ba ka ke ba? Yanzu in mata ta ce wa mijinta, baban suwa ne, ka ji tsoron Allah, in ba sa ba ranan zai iya ne yana kuntume, wai har ni za ta dubi ƙayar ido na ta ce man ji tsoron Allah. An kalle ka an ce ka ji tsoron Allah. Kun ga ai ba wani abun damuwa ba ne, amma mu he muka ɗauka in mu ce ma ji tsoron Allah, wai ya rena ka ne. Eh, wai ko yana zargin ba ka jin tsoron. To annabi baya tsoron Allah ne Allah ya ce masa ka ji tsoron Allah? Kun gane jama'a? Wannan babu komai a ciki. Jama'a, ka ji tsoron Allah. Ga ittaqillaha haisu ma kunta, da kai ake, da ni ake, da duk mai sauraron hadisin nan. Halan ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Ai ka ce a ce kana tare da tsoron Allah, ai shine nasaranka. Idan wani ya ce wane ka ji tsoron Allah, wane ka ji tsoron Allah ka taimake, wane ka ji tsoron Allah kar ka yi kaza, wane ka ji tsoron Allah ka bar kaza, babu wani aibi a cikin wannan ko kaɗan. An gane ko? Yawwa, to shi sa ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun, kada ku tabar da ni, ma'ana kada ku walakantar da ni, ya zama ga baƙi na a ce a gidana wani abu ya faru da su, wannan mummunan abu. Ku ji tsoron Allah, kada ku kuskura ku yi haka. Za ku ga a nan a can yayi gabatarwa, a nan yayi jinkirtawa. Tunda can ya jinkirtar da haula idaifi, inna haula idaifi fala tafdahun, a nan sai ya fara da baki, a can kuma sai jinkirtar da su gwargwadon yadda siyaki ne ya zo ya amfani da shi a haka. Qalu.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
To muhawara ake yi. Idan da su masu tsoron Allah ne da ya ce wattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, da sai su ji ras. Za ka yabo aka ce ji tsoron Allah. Wani ya shiga zai yi sata cikin dare, mai gidan ya fito zai yi kiyamun laili, ya ɗauko buta sai ya gan shi, ce malam ka ji tsoron Allah, sai ras da ya tsaya. Ya ce na gode. Ya ce to ga can ɗaki ka je ka kwanta, kar a fita a kama ka. Yake ne je kwanta. Da asubahi ya kwankwasa masa ya ce fito mu yi alwala. Ya yi alwala suka taho masallaci sallan asubahi. Ce malam yaushe kai bako cikin dare ba mu san shi ba? Sai ya ce yuridu saraka fa saraknahu, ya zo sata ne na sato shi masallaci. Yake da sai dai na sata. Da aka ce masa ya ji tsoron Allah sai ya abuna. To da in mutanen kirki ne masu jin tsoron Allah, da aka ce musu ku ji tsoron Allah, to da sai su ji tsoron Allah. Da daga nan ba za su sake martani ba. Amma kaga ai martanin da suka qalu awalam nan haka anil alamin. Amma kai ba mu hana ka kawo samari gidan nan ba, ba mu haka ka kawo bakin maza a nan ba. Shine awalam nan haka anil alamin, ba mun gaya maka mun hana ka kar mu ga wani saurayi, in dai mun ga saurayi sai mun zo ba. Ka manta wannan? To ba za mu fasa ba, ba wani tsoron Allah da za mu ci. Yan gatsali kenan. A yanzu ma haka wani zaka yi ce masa ji tsoron Allah, ce ba za a ji tsoron Allah ba. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda numfashinsa yana shiga yana fita. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda idonsa bai ciwo. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda ba a gadon asibiti yake yana numfashi da kyar ba. Me yasa ya faɗi wannan? Allah ya bashi abinci ya ci ya koshi. Ba shi ne ba? Yanzu in yana kan gadon asibiti ya ga zai mutu, kace ya ji tsoron Allah, ai da wuri zai karɓi wannan wa'azin.
Idan kaga mutum ana masa wa'azi yana kin karbuwa, yana kin karɓa, ai iskan duniya ne take hura shi. Shedan ne yake musa kururuwa cewa ka more, ka huta, kai duk abin da kaga dama. Duk halin da kake ga kana ciki zai iya canzawa. Duk halin da kake ciki zai iya canzawa lokaci guda. In gane? Idan mutum yana da ƙarfi ne, dattijo yana tafiya ya faɗi, ɗaya da samari suka ɗaga shi da ƙyar yake tafiya, sai ya kama kuka. Baba, me ya same ka? Kaji ciwo ne? Ya ce a'a. Ya ce ya tuna lokacin da ake ɗora masa buhun masara guda biyu yana tafiya da su, yana ihu ana ihu. Yau shi ne da ya tuntuɓe ya faɗi sai da aka ɗaga shi, shi ɗin ne da ransa. Wa man nu'ammirhu nankushu fil khalqi. Mutum yana kallo raɗai, wata zai gan shi da gogul. Muna darasi aka yi rubutu a allo, wani dattijo ya ce wallahi iya layi layi kawai haka yake gani, kamar layi aka ja, amma da garau yake. Duk dattijo ya baya cikakken bacci. In akwai tsohuwa a gidanku ko tsoho, to duk abin da ya faru a cikin dare ya sani. Idan ka ga mutum yana bacci har yana makara, mafi rinjaye gauro ne, shine yake bacci ya huta yanda yake so. Na duk wanda ya fara aihuwa, kai da sake bacci ka huta sai a aljanna. Yaro kaɗai ya ishe ka ya kiɗima ka, ya dama ma lissafi yadda ka kiɗima mamarka ka dama mata lissafi. Za ga mutum ya zo yana kumfan baki da Allah karaba kalla, ya halatta ba wa jinjiri baliyon. Wai zai sai, wallahi wai zai sai baliyon ya ba wa jinjiri, wai ya da wai kwana ya bai bacci ba. Kaga ya ji wuya ne. Za ga duk abin da ya faru cikin dare dattawa suna ji, ba su iya bacci cikakke. Ba dattijon da ya isa ya maka bacci daga bayan isha har asuba, bai isa ba, sai ya farka, bacci ya rabu. Nan ba dattijon da za ka same shi a je a duba lafiyarsa 100% kiliya, bai isa ba. Ba kana ganin kaso sabuwar haiju ba, dabu addal ledan ma ba ka so ka bare, ko ba ka ba ne? Wata ran da kanka za ga ka tsaya ka yi kirat ka jefar da leda, ba an fara raguwa ba kenan. Idan ka kunna haiju ba sai ka tayar ba, in ta haska fitila da daddare ya kaga haskar har wani kala kala yake yi. Idan haiju ta fara tsufa sai kaga gwargwadon ba da wutanka, gwargwadon hasken wutanka, ko ba ka ba? Sai ga idon ta haiju yana haka haka ba, ta ci taya da iya abin da kake fa juye ne. Amma yanzu ka canza kaza, ka canza kaza, to wallahi haka mutum ya fara girma, can ya dan yi abin nan, can dan ya abin nan, ya abin nan, ya abin nan, sai dai a ce a lallaba, a lallaba har aka risa. An gane jama'a? To ashe su waɗannan da sun gane wannan, to da sun koma zuwa ga Allah, duk masu barna da sun dena. To amma ba za su iya gane wannan ba. Shine suka ce ai mun hana ka kawo talika, wai yau waɗanda aka turo musu annabi ne suke wa annabin gargaɗi. Ai mun ce ma kar ayi kaza, kayi ko, to ba za mu daina ba. To amma shi kuma Allah ne mai bashi kariya. Na'am.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Qala haula'i banati, ya ce ai waɗannan su ne ƴaƴana mata. Wasu malamai sun ce ƴaƴansa na cikin shi. Wasu malamai sun ce a duka ai mata ƴaƴan kowaye ma a zamanin annabi shi dan wannan annabin ne. Ma'ana tun da ya ce haula'i banati, bai ce haula'i abna'i ba, ma'ana yana nufin duka matan ai ƴaƴansa ne. Ma'ana ku je ku auri mata shi ya dace da ɗabi'anku, ba ku zo wa maza ba, mazan ma kuma baki. In kuntum fa'ilina, in har za ku aikata abin da za ku aikata, to ku auri mata man su ne Allah ya halatta muku, ba wai maza wanda Allah ya haramta muku ba. Annabi Lutu yana gaya musu wannan, amma kuma su kuma suna tada rikici, suna tada artabu, ana ta rigima da su. Na'am.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, innahum, waɗannan mutanen, lafi sakratihim, Suna cikin mayansu, ya'mahuna yataraddaduna, suna kai kawo, sai mun shigo gidan nan wallahi ba wanda isa ya hana mu, ai ka san aikin mu, mu in mun zo kai din ma wallahi ba tsoron ka muke ji ba. Ya'mahuna kenan. To anan Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san Allah yana da dama ya rantse da komai. Komai Allah yana da dama ya rantse da shi. Ya rantse da tin, ya rantse da zaitun, ya rantse da duha, ya rantse da dare, ya rantse da alfijir, ya rantse da layalin ashir, ya rantse da wutiri, ya rantse da zamani. Duka wannan Allah yana da dama ya rantse da su. Amma yanzu kai in kace ka rantse da zamani wa jarod, ka rantse da babanka, ka rantse da wai, amma ko miye abinda Allah ya halittan Allah ya ga dama zai rantse da shi. Allah ya rantse da sama, ya rantse da ranar tashin alkiyama, ya rantse da Makka. Amma kai kace na rantse da Makka, to ka baro. To Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa kaga Allah ya riƙe Annabi Musa yana magana da shi. Ibrahim Khalilur Rahman, shi kuma badaɗin Allah ne. Isa Ruhullah. To amma Annabi Muhammadu kuma sai da Allah ya rantse da shi. Duk ya fi su girma kenan. An gane ku? La'amruka, wannan al'amari girmansa ya kai inda ya kai. Allah ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kai fa yanzu kar wani ɗan shishigi ɗan bid'a ya ji wannan ya zo ya ce shi ma ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad, wai Allah ma ya rantse da ita, to ka baro. An gane? Ka san idan mutum ya bata ta kama shi sai ya kiɗime ya dubilbilce gaba ɗaya. To in ka ce mishi, wani ya rubuta ya ce shi wallahi tallahi dama yana yin azumin nan saboda shehu ne. Ya Allah, in aljanna ba dan shehu zaka bani ba, Allah kar ka ba. Wallahi tallahi wani haka ya rubuta. To jama'a, kaga wannan yayi shishigi a cikin addini. Dan shehu Allah zai bashi aljanna? Shi shehun yana da tabbacin shi ma zai samu aljanna? To idan ya zama haka ne, sai wani yayi garaje, sai yayi rantsuwa da wani, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yayi wani abu, sai mutum shi ma ya zo ya ce sai yayi wannan, to wannan yayi kuskure. Ko kuma ya ɗauko wata kususiya da Allah ya ajiye ya ce shi ma sai yayi. Yanzu mun karanta a baya, aka ce mala'iku su yi Annabi Adam sujjada. To sai wani Iblis ya ƙi sujjada, sai aka ce ya kafirta, ya yi girman kai. To sai wani je ya aro wannan ya ce duk wanda ya ƙi faɗuwa ya gaida na gaba da shi, shi ma ya zama Iblis. Kaga wannan bai gane Alkur'ani ba kenan. Bai san ma mai Alkur'ani ba, kuma bai fahimci mai Alkur'ani ba. Domin babu inda aka faɗa cikin Alkur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a faɗi a yi wa wani sujjada. Wannan ƙetare dokar Allah ce. Ko wani ya zo ya ce idan aka taɓa shi ba za a yi ruwa a garin nan ba. Jama'a, akwai wanda in aka taɓa ba za a yi ruwa a garin nan ba banda Allah? To in wani ya ce in aka taɓa shi ba za a yi ruwa ba, sai mu ce an taɓa ka, kada Allah ya sa a yi ruwan mu gani. Ya faru a wani gari, wani ya ce ana taɓa shi ba za a yi ruwa ba, wani malami ya zo ya ce masa ba gaskiya ka faɗa ba, ni kake gawa? Ya ce an gaya ma. Ya ce to shi kenan, ba za a yi ruwa ba kuwa. Kawai ruwa ya ɓarke. Akara makalla, ka ce ya taɓa ka, ya ce a na tausaya wa na yi ruwan. Kuma sai a yadda fa. Akwai wanda Allah yake shawari da shi cewa zan yi ruwa. To Annabi ma da kansa roƙon ruwan yayi. Da ruwan ya tsaya aka ce ka roƙa mana, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kawo ruwa. Da ruwan yayi wa manzo Allah bai iya kawo da ruwa ba, sai da ya ce ya Allah a kawar mana da ruwa. Waye kai da zaka ce an taba ka ba za a yi ruwa ba? Haka wannan ƙetare iyaka ne. Ko kaga mutum ya zo yana faɗin maganganu cewa ai zai iya ba da aihuwa, zai iya baka aljanna ranar tashin alkiyama, kai duk abin da kaga dama zai ci dai kai ka aljanna. Wannan hatsarin ta ya kai inda ya kai. Jama'a, Annabi Muhammadu ma zai ɗauke kai ka aljanna haka kawai?
Annabi ma fa zai kira mutanansa, ala halumma, ku zo, sai a ce haula ibaddalu wa gayyaru. Muhammadu, bayan ka bar duniya, wa'annan layin haka da kaga sun canza, ala fasuhukan, sai a kore su. To waye isa wanda shi ya rasu bayan annabi sosai zo ya ce wai shi zai kama mutanensa, in ka gansu zai kai su aljanna, saka aljihu, kai kuma ka yadda? Wannan mugun ganganci ne fa, mugun kidima ne wannan fa, mugun wasa da Allah ne wallahi wannan, kuma mugun tsokanan Allah ne. Mutum zo yana rubuta a littafi cewa mace ta zo ta ce tana da buƙatar aihuwa, ta jima bata aihuwa. Shehu ya ce zauna za ki aihu, zan baki aihuwa. Shehu ne yake ba da Allah yake ba da aihuwa? Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Ta aihu. Ah, shehu mun gode, mun gode. Shehu ya taimake mu, ya ba mu da. Sai kuma ɗan ya rasu. Shehu, ɗan da ka bani ya rasu. Ce je ki, zan gaya wa Allah ya da miki da kayanki. Allah dawo mata da ɗanta. To bari ma zan gaya mala'ikan mutuwa da na aike shi ya mai da ɗan. Mala'ikan mutuwa, shehu ya zo ya ce a dawo da ɗan nan. Allah, ba kai kace in ya mutu duk wanda ɗauki ransa ba dawo ba, kuma yanzu ka zo ka ce wa wani shehu in dawo da shi? Ni ba zan dawo da shi ba. Na gaya maka kana mun taurin kai, ka dawo da ɗan. Shehu ne ya magana. Wannan abun a rubuce ki fa. Mala'ikan mutuwa ya ce ai ka'ida kaman shi kenan. Yake nan mala'ikan mutuwa wata rana ajalin wani ya faru a unguwar, ya dawo zai ɗauki rai. Shehu ya fito ya ce oke, dawa kai anguwan nan? Ce an dawo din, an dawo din, ai Allah ne ya aiko ni. Ta shi kenan, ka ɗauka mu gani. Zo nan. Ce ba zai zo ba. Yanzu Allah, wani abu mai maka kama da tatsuniya ba? Na ce ka zo, ce ba zai zo ba. Sai shehu ya fara bin mala'ikan mutuwa, sai ya fara ja da baya. Kai, da ya ga shehu zai cin mar, sai ya rufa a dubu. Kawai shehu ya take marguru, da ya ga zai kama shi sai ya yi sama. Ya yi sama, sai shehu ya gwabce jakan da ke rayuka ke ciki, zazzage ta. Duk makabartan aka tashi, kowa ya tashi. Ya ce wa Allah, gashi yanzu ya kwato. Ya ce yadda na gaya maka, gashi ka mana asarar rayuka, rashin biyayyan ka. Yadda nace ka bashi rai ɗaya na da ban huta ba. Ka duba irin wannan abin don Allah mala. Ka duba ganganci, ganganci. Don Allah, shehu inda zai iya wannan, da ya kamata ce ya mutu? Jama'a, kowa ba abin da yake jin tsoro a duniyar nan mutuwa ba ne? Duk abin da kake tsoro mutuwa ce, ba abin da ya kai mutuwa, duk abin da kake tsoro. To me yasa ya mutu? Da sai ya zauna bai mutu ba. Kuma a hakan saboda bata mutum ya yadda a binne shi kuma a sake komawa kan kabarinsa ana bata. Da yawansu sun gamsu a je kan kabarinsu ko bayan su mutu za su ba da sa'a. Mutum saboda ba gidaje ne shi, ya zo mutum yana binne a cikin kabari, ya zo yana roƙo don Allah, shehu a taimake ni, a bani kaza. Hatta kabarin Shehu Usmanu fa, jiya je ya kai sadaka, Shehu Usmanu ya bashi mata. Shehu Usmanu zai ba da mata? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, da Shehu Usmanu zai fito a cikin kabarin nan, su zai fara yaka, su zai fara yaka. Shehu Usmanu zai baka mata a ina? Ya baka aihuwa a ina? Ya baka ɗa a ina? Ya baka mulki a ina? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Ku ta kira ba za su ji ba, in sun ji ba za su amsa ba. Yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Duk waɗanda suke bauta a kabarin Shehu Usmanu, wallahi ranar tashin alkiyama sai ya ce ya Allah, sun zaluncan, ban yadda ba. To idan an toshe wani ne, sai su fito da wani tawayo. Yawa, ai da abubuwan da ake sun ninninka wannan, amma da aka yi fata-fata da wa'azi sai aka rarrage. To har yanzu ana yin wasu abubuwan, bari ga maka.
Hubbarin Shehu sau bakwai daidai da wanda ya yi.
Eh, lalle haka take. In mutum ya je hubbarin Shehu Usmanu ba, yana dai sau bakwai, to yana daidai da wanda ya je aikin haji. Ko yana Sakkwato, in ka je sau bakwai shikenan, kana daidai wanda ya je aikin haji. To Ban sani ba ko dan sun san Makkan ta yi tsada ne masu ka ci gaba da faɗin haka. Annabawa ga aikin hajjin ba yanzu. Wai sun ce miliyan 8 da motsi. Miliyan 8 da dubu 200. Kana ji wani abu akwai adalci ne cikin wannan abu? Duk da za ga mutane suna ta maganganu, wai kai talaka kai ina ruwanka? Talaka ina ruwana da aikin haji? Jama'a, aikin haji doya ce, dambun nama ne da za a ce wannan yayi ta ɓangaren dumame, wannan ya je ci gaba da dambun namansa? Aikin haji rukunun min arkanil Islam. Shi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sallah, azumi, zakka, hajji, kamsa, wayannan guda biyar din su ne Islam. Ka rushe ɗaya, to ka rushe huɗu. Ce ai ba kukan talaka ina ruwanku? Aikin haji mai kuɗi aka ce ya je kawai, manista ba ilaihi sabila ne. To idan masara za ta yi tashin goron zaɓe in ta magana, sai aikin haji ya tashi a ce nan ba ruwana, gaskiya akwai wasa a harkar nan. Masara ma sai in yi shiru. Ta na fi damuwa da masara fiye da haji kenan. Nawa yanzu waɗanda sun biya kuɗinsu 'yan miliyan 6 nan ko 5 da wani abu? Wallahi akwai wani na yi baki da baki da ke ce da ƙyar malam na samu na cikita musu da kame-kame da ƙyar. Yanzu an ƙara masa wajen miliyan 2, zai iya biya ne wannan? Ba sai dai karɓi kuɗin shi ba? Sai dai ka irinsu suna da yawa wanda sai dai su karɓi kuɗinsu. Ta wannan abu yana da ban mamaki iyaka. Kuma yanzu a baya lokacin da kujerar nan take sauƙi, Allah wani haka kawai in ya dubi wani, ni ka taba zuwa aikin hajji ba ta wace bana za ka je. To yanzu ka gaya mun mai biya mutum uku nawa zai biya? Ya doshi miliyan 20 da wani abu, ana dosan miliyan 30. Miliyan 30 wasa ne? Kuma a mutum uku kacal. To ba da jima mutum miliyan 30 ɗin nan sai ya karar da mutanen masallacinsu. To ka gaya mun ka ce wannan abin alheri ne? Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa ba alheri ba ne. Ita tsada duk yanda aka zaga, tsada bata taba zama alheri ba kawai. Sauki kawai shine alheri. Kun gane ko? Da haka waɗanda wannan abun ya shafa wallahi su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi gwamnati in dai bata sa tallafinta a wannan abu bata yi abin da ya kamata ba, to sai ta je ta shirya ita ma abin da za ta amsa a gaban Allah. Musamman ma gwamnatin nan da addini ne ya kawo ta. Ba ma gwamnatin da addini ya kawo ta tsantsa a Najeriya irin wannan gwamnatin ba. To kuma aikin haji abun addini ne na gaba da gaba. Haka wallahi tallahi talaka da ruwansa akan aikin haji. Da ruwan shi. Haka Allah ya sauwake, Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. Bara miliyan 3, bana 8, ƙarin 5, har da motsi shekara ɗaya. Ha ba malam a ce ba magana, kowa ya shiru kawai. Allah tallahi wannan ba daidai ba ne. Allah ya sauwake, Allah ya ganar da su. Yanzu ka duba yanda abubuwa su kai, Allah sauwake. Mu rabu da su malam, mu je inda muke yanzu.
فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Bayan Allah ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yanzu an ce wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqin.
Sai tsawa ta kama su lokacin dab da hudowar rana. Kenan in an ce as-subuhu ha zuwa al-isfirarul a'la, wannan haske maɗaukaki duk ana ce masa as-subuhu. To yi sana aka ce mushrikina, rana tana ƙoƙarin ta fito a lokacin aka dirkake su. Saboda na sha faɗa, mafi rinjayen Allah yakan kama mutane wannan lokacin ne saboda lokaci ne na rafkana. Isa Allah ya ce wal adiyati dhabha fal muriyati qadha, sai ya ce fal mughirati subha. Masu kai hari da asuba, sai yana kwance malam, sai ya ji ratatatatatatatata, an gama da shi. Wannan shi yasa in ka tuna, in ko in kuka tuna lokacin da Amerika za ta kai wa Iraki hari, ana sallan asubahi suka fara. Nace waɗannan mutanen shaidanu ne, sun yi karatu, sai dai ba imani, amma sun yi karatu. Ana sallan asuba suka dira a Iraki. Yawanci kai hari lokacin asubahi na sa kafin mutane su ankara kuncin musu. Na'am, eh, shi ma haka ya faru ko? To ka gani, ya ce sa abin da ya faru Oktoba, ya ce shi ma da asuba. Saboda wannan lokaci ne na rafkana, kafin mutum ya ankara abu ya faru. Sai yasa ka lura in abu ya faru irin wannan lokacin, wani in abu ya ɓaci ka gan shi ya fito daga shi sai gajeren wando, wani ya fito daga shi sai jallabiya ba wando, wani gashi nan makabuliya ne, ya ɗauka makabuliya ne, ya fito da wasu abubuwa a kansa wanda ba sai an faɗa ba. Kaga duk irin wa'annan ne, saboda lokaci ne da ake yamutse, ba a san ma ina aka dosa ba. Yawwa, kaga wa idza nazala Bisatin fa sa'a sabahul munzarina.
Bisahat.
Saboda me? Lokaci ne da ana yawan cin nasara in an kai farmaki a wannan lokaci din. Amma tsakiyar rana mutane suna kula, ko da dare ko duk a farkaɗe a hankalce suke. Yanzu ko mai gadi ne, da yawa wasu akan shammace su dan wannan lokacin asubahi, shi yana ga kaman gari ya mutane sun fara abun nan, sai gangadi ya ɗauke shi. To a lokacin ake musu barna. Sai ya ce wallahi ya kwana cikin dare ba abun da aka ce, to yaushe aka yi? To dan wannan lokacin sai a shammace su. An gane ko? To kuma a wannan lokaci, lokaci ne mai matuƙar muhimmanci, ana son a yi addu'a, ana son kaza, ana son kaza, ana son kaza. Wannan lokaci ne mai girman gaske. Bisa Allah ce fa akhadhatkum sayhatu mushriqin, sai gashi tsawa ta kama su gim a wannan lokaci na lokacin da rana ke ƙoƙarin hudowa. Wani irin tsawa? Da tsawa aka faja'alna aliyaha safilaha, sai na mai da sama ƙasa ƙasa sama. Ma'ana kenan aka sai mala'ika cicciɓo garin haka, aka ɗago su aka yi sama, duk suna cikin gari da aka yi sama aka ce to a yi haka, sai ke shi ne an mai da sama ƙasa kenan, aka juya su aka kifar kamar yadda ake juya masa a tandun soya masa. Bayan an yi wannan, ai sun mutu da sai a ba su. Wa amtarna alaihim hijaratan, Allah ya ce na musu ruwan duwatsu min sijil, na yumbun wuta. A wani wajen aka ce musawwamatan inda rabbika lil musrifi. Wayannan duwatsu an musu suna da stamp, kowa da sunansa, bom kaza na wane ne. Shine musawwamatan inda rabbika lil musrifin, ga wayannan masu luwadi kowa aka raga-raga da shi. Kun gane? An ce wa amtarna, na musu ruwa. Shi ƙur'anin ya ce amtara ruwan azaba ne. Kun gane ko? Amtara ruwa ne na me? Na an musu azaba. Amtarna alaihim, mun musu ruwan azaba. Shi sa ka ja ce matsaru sau ruwa ne na azaba kenan. Amma idan ruwa ne normal, ƙur'ani yakan ce masa alma'u, anzalna minas sama'i ma'an tahura. Amma idan ruwa ne lokacin da an yi fari da ƙyar aka same shi, an sha wuya, sai ya ce ghais. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Amma hadisi kuma ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Wannan a cikin hadisi kenan, sai ya ce mutirna. Amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib.
Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa dhalika mu'minun bil kawakib, kafirun bi wa mu'minun bil kawakib. Ma'ana kaga can an ce mutirna, amma an ce wa amtarna, ma'ana ruwa aka zazzage musu na azaba. Kaman yanda ya faru da wa'ancan mutane, mutanen Annabi Salih, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihum fiha azabun alim.
وأمطرنا عليهم رجزا.
Ya wa amtarna alaihim rijzan minas sama. Kaga wannan duk abu ne wanda yake na narkon azaba, sai a ce wa amtara. Amma in ba haka ba, to shi ana kiransa da normal yanda ake kiran ruwa. Kuma an musu na yumbun wuta kamar yanda aka yi wa watan tsairan ababil ko kuma ashabul fil.
Zai meeting.
To na.
Alhamdulillah, masha Allah, tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma ta bakin shi mufti Malam Babangida Abdullahi, coordinator na gasar karatun Alƙur'ani mai girma jihar Gombe, tare da Hafiz Ibrahim Muhammad. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka alkhairi. To kamar dai yadda koyaushe ake faɗin yadda abubuwan suke tafiya, a yi haƙuri, akwai neman taimako da yanzu ko za a gabatar domin tallafawa 'yan agaji saboda ayyukan da su ma suke gabatarwa. Za mu ga abubuwan suna zuwa kashi-kashi. Na jiya na marayu aka yi, kuma shi asusun shi daban ne. Haka wanda muke nema kwana ɗaya biyu mu tsallake shi kuma na kwamitin tafsiri na gudanar da shi ayyukan tafsiri ɗin. So wanda za mu yi ma yanzu kuma na yau kenan kawai, wannan na 'yan agaji ne da wasu ma ayyukan da suke gabatarwa kwanan da suke saya wanda suke amfani da shi, da fatan za a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. Allah ta da wani ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu wa rahmatullah.
Na'am, ka karanta inna fi zalika?
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
To wannan abun da Allah ya yi na dirka ke wa'annan mutane, sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin lil mutawassimina. A cikin waɗannan abubuwan da aka yi akwai ayoyi ga masu kula, akwai ayoyi ga masu tunani, akwai ayoyi ga masu hangen nesa, su ne almutawassimina. To za ku ga akwai inda aka ce inna fi zalika la'ayatan lil mu'mini a gaba. Bayan an ce wa inna hala sabil bi sabilin muqim, an ce inna fi zalika la'ayatan lil mu'minina. Amma a nan kuma sai aka ce inna fi zalika la'ayatin lil mutawassimina. Me yasa haka? Saboda su wayannan da aka halakar, mutanen wayannan annabawa sun zo wurinsu, an ce wa annabin Allah ya fita da ya gamsu. Allah ya ce ƙalƙan al'amarin waɗannan mutane zuwa asubahi ne. Ya ce kada ku kunyatar da ni. Ya ce waɗannan ‘ya'yana ne in za ku aikata. Sun zo suna cikin maye, yanzu tsawa ta kama su da safe, aya ce. An mai da sama ƙasa, aya ce. An yi musu ruwan duwatsu, aya ne. Duwatsun ma sai da aka faɗi kalansu, aya ne. In ka tara wa'annan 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 la'ayatin, ayoyi masu yawa. Na fata an fahimta. Amma a can sai ya ce inna fi zalika la'ayatan lil mu'mini. Saboda nan kuma ma'ana wannan aya guda ɗaya ce rak ta shafi mumune zalla, amma waccan ayoyi da aka faɗa ya shafi almutawassimina. In mutum yana da hankali, yana da kula, yana da hangen nesa, aka ragargaji waɗannan mutanen, to shi fa wajibi ne a kansa ya dawo ya yi tunani kada irin wannan abin da ya samu waɗannan mutane ya same su. Na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo wucewa da sahabbai zai ce kada wani ya wuce ta nan sai in yana kuka. Saboda me? Kada irin abin da ya samu waɗannan mutane kai ma ya same ka. Masu ɓarna ba a so a zama tare da masu ɓarna jama'a. Kun ga yanzu yadda muke zaunen nan, mutum ko ba tafsirin nan ya zo ji ba, in Allah ya tashi zai yi rahama sai ya yi rahama da shi.
To idan ka je ka zauna a wajen mutanen banza, in Allah bai fice da su, komin kirkin ka sai ya hada da kai. Yanzu aka zo sojoji suka dar za su kama yan kidnapping, sai aka same ka a cikin, sai ka ce wallahi ayi haƙuri, kai daga cikin gari kake zuwa kake musulmanci. Sai sojoji su ce kai kan tafi abunka, ai baka yi sa ba. Umar ɗan Khattabi ya ga wasu mutane suna tale, ya ce giya kuka sha ko? Kowa sai an masa bulali. Sai ɗaya ya ce shi wallahi shi baya shan giya, kawai shi yana tafiya da su ne. Sai ya ce a'a, ai Allah ya ce innakum idan misluhu. Tun da ka tafi da mashayan giya, ko ba ka sha giya, kai ma sai ka sha bulala 80. Aka cauɗe shi, kaga zai canza abokai nan gaba. To haka in kai baka cikin na kirki, kaga ce humul qaumu la yashqa lahum jalis. Mutum koken yake riƙe da shi, jami'an tsaro suka biyo shi, gudu yake. Kasan dai ƙasashe da dama an kama ka da koken, ko Saudiya hukuncin kisa ne. Daga an kama ka da koken ka tafi lahira kawai. Ya zo masallaci ya ga ana sallah ba alwala ba tsarki, yayi sufa cikin masallaci, da ruku'u ya dira. Jami'an tsaro waf suka wuce, domin su iya tunaninsu mutumin banza ai ba zai shigo masallaci yana gudu ya sallah ba. Kuma dalilin tsiransa kenan. To wannan Allah yana son sa ya mar wa'azi. In dai masallaci ne ya zama matsayarsa, da ya kamata ya daina wannan aikin ya dawo masallacin ibada. Me yanzu ya kuɓutar da shi? Shiga cikin mutanen kirki. To yanzu aka ba ana shan wiwi aka tare mutane za a jibge su, ya ce ai kai banda kai, a wannan maganan banza ne. An gane? Me yasa kaga waɗanda Boko Haram suka ringa kama sai kun je kun taya mu, in sun sojoji sun zo ba su rabewa gaba ɗaya, kowa ya tafi, sai dai an je lahira wannan ya ce shi kamo shi aka yi baya ciki, wannan kuma a ce su ne asalin 'yan Boko Haram ɗin, amma a duniya ka sai sun tafi gaba ɗaya. Mun fahimta jama'a? To kowa ya yi ƙoƙari ya san suwaye yake zaune da su. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Waye abokinka da shi za ku tashi a ranar tashin alkiyama? Wa kake so da shi za ku tashi a ranar tashin alkiyama? Falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Kowa ya je duba waye ne abokin shi. Da zaran abokinka ya canja ɗabi'a, ka gan shi da wiwi, ka gan shi da taba, ka ga yana sata, ka ga yana zuwa gidan mata, ka ga yana luwaɗi, ka ga yana samun kuɗi baka san ina yake samu ba, to magana ya ƙare. A doka fa yanzu mutum kawai ba ku san yana da wata sana'a ba, kai ko yana sana'a muƙaddara da wani yana dan wani kes yana sai da wani abu, sai a gan shi ya siyo wata dankareriyar mota kamar ta miliyan 5, to a doka kama shi za a yi. Sai ya yi bayanin ta yana wannan da wannan sana'ar ne ya samu wannan motar, sai ya yi bayani, in ya gamsar to sai a ce aje ka je ka je ka. An fahimta? To idan haka ne abokinka kaga ya canza abubuwa, to kai ma ya kamata ka tuhume shi ko ka canja shi. Nawa dalilin abokanansu suka halaka? Ce masa ai kaza kaza ba damuwa, kai ba kai kaza. Wani wallahi baya shan wiwi, sai ya ce dalilin abokinsa ne da ya bashi, ya ce yi zuƙa uku kawai. Ya ce da ya zuƙa uku to sai ya ji ta ɗan masa daɗi, sai ya ce bari ya ƙara huɗu, ba bakwai ba. Duk wanda ya bakwai kana jin zai daina ne? Wannan shedanci ne. Yanzu abokinsa ya ce Allah baba na ga ka sai rake siya mun da ya ce kai raken nan fa da tsada, ba zai bashi ba. Amma ana kallon ƙwallo ko 500 ne zai iya biya mar shi ma ya biya. Ka gane? Yanzu mutum ya ɓare kwai yana saya bai cika raba ba, in yana shan rake bai cika sanwa ba, amma sigari ba. Yadda ya san layin shedanci ne. Ni abin kirki ne bai taimaka ma, amma shedanci ya yadda. In gidan ƙwallo ne zai ce mu je mu, amma in ka ce ya baka 200 za ka sha kunu, ya ce ma bai da shi. Daga nan ka san shedan yana ma aiki kenan ta wani gefe. Da haka wallahi kowa ya je ya duba, kowa za a tashe shi tare da abokinsa a ranar tashin alkiyama. Su ne al'akillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Duk wanda ya aboki da mutumin banza, to za su je su tsine wa juna a lahira. Waɗanda za su zama tare sai wanda suka yi abokantaka da juna akan jin tsoron Allah, su ne kaɗai za su zama tare. Allah Ubangiji ya samu cikin waɗanda suke masu jin tsoron Allah. To fa nan ya kamata mu tsaya kenan da sauran minti ɗaya. Za mu tsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Allah kai mu lafiya.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.